Ta'ala barakatuhu. A gurguje saboda yanayin lokaci, mun dan samu tangarda na na'ura da kuma yanayin lokaci ya tafi. Alhamdulillahi, yau mun dawo karatunmu na Ashifa bayan tsawon lokaci. Muna cikin Alkitabul Awwal, Albabul Awwal, a cikin Alfaslus Sadis. Kamar yadda muka sani, wannan fasali yadda muka fara shi ba mu kai shi ƙarshe ba. Yau muna karatu na 31 ne ko? Darasi na 31. Alfaslu sadis fi ma warada min qawlihi ta'ala fi jihatihi alayhi salatu wassalam mawrid ash-shafaqati wal ikram. A cikin wannan babin muke, babin da Alqadi Iyad ya sanya domin ya fito mana da irin maganganu da Allah tabaraka wa ta'ala ya riƙa yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda zaka ce kaman lallashi. Idan kana son mutum sai kaga ya shiga wani yanayi da kila akwai ɗan yanayin damuwa ko yanayin lamuran rayuwa, kila wani abu ya shigo yana damun shi, to sai ka riƙa yi masa lallashi tare da kalmomi na ƙarin ƙarfafa gwiwa da kuma nuna girmamawa. To waɗannan duk wanda ka yi wa haka, wato yana nuna cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haka saboda ya nuna maka girman darajar shi a wurin shi, da yadda kuma duk abin da ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tinkara, to Allah yana lallaba shi: ya Rasulullahi, ayi haƙuri, ai ba damuwa, ai kaza, ai kaza. Wannan babin akan shi ne Alƙali ya daura wannan fasali din. Muna inda za mu tashi: wa mithlu hadhihi at-tasliya qawluhu ta'ala wa in yukadhibuka faqad kudhiba ar-rusul min qablik. Mun sani farko abin da Alqadiyar ya fara ambatawa a wannan babi shine Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Mun yi bayanin maganganun malamai akan ma'anar Taha, cewa sunaye ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama guda biyu Allah ya haɗe, shine ya Tahiru, ya Hadi. Wasu malamai suka ce a'a, rantsuwa ne Allah ya yi da sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wasu kuma suka ce a'a, ba fi'ili ne amri, ha maf'ulin bihi ne, damiri ne na maf'uliyya. Ma'ana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan yana qiyamul laili a cikin dare, kafafuwan shi sukan gaji, sai ya ɗage kafar shi ɗaya ta huta, sai ya taka ƙasa da kafa ɗaya. In ta huta, sai ya aje wannan ɗayar, sai ya sake ɗage ɗayar. To shine sai Allah tabaraka wataala ce masa: ya Rasulullah, baha, ka taka ƙasar yadda kake so, ma anzalna alaykal qur'ana litashqa, ba mu saukar maka alqur'ani dan ka wahala ba. To kaga a nan Allah yayi magana da shi na lausasawa da kuma girmamawa. To haka dai yayi ta kawo mana ayoyi da hadisai, irin ayoyin da Allah ke cewa la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa, la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Duka mun kawo wannan ayoyi kamar da Alqadi Iyad ya kawo, mun dan yi bayanin su. To nan za mu tashi akan cewa wa mislu hadhihi tasliya. Domin kafin mu zo wannan ayar, akwai abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abun yana damun shi. Idan ya zo yana yi wa kafirai wa'azi, yana kiransu zuwa ga Allah, sai suna yi masa izgili. To sai Allah ya ce: ai ya Rasulullah, kar ka damu, halin kafirai ne wannan. Wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika wa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Yace ai mutanen banza su yi izgili ga mutanen kirki, ya Rasulullah, ai da halin su ne kafin kai. Ai na aiko annabawa, dukkanin su mutanen su sai da suka musu irin wannan izgilin, amma daga ƙarshe duk abin da suke yi wa annabawan na izgili, sai da sakamakon azabar wannan izgilin ya zo ya iske su. Da haka ya Rasulullah, kai ma muna baka albishir, ka kwantar da hankalinka, ba abin da za su yi, izgilin nasu ba zai cutar da kai komai ba, kuma ƙarshen su hallaka ne kamar yadda na halakar da waɗansu irinsu kafin su. To ashe wannan ana ɗaukewa Annabi sallallahu alaihi wasallama damuwa ne Ana lallashin shi cewa kar ka damu, daman an taɓa yi, kuma duk waɗanda suka yi ba su yi nasara ba, kai ma kafiran zamaninka ba za su yi nasara ba. To shine ya ce qala makiyun sallahu Allah ta'ala bima zakara wa hawwana alaihi ma yalqa min al-mushrikina wa alamahu anna man tamada ala dhalika yahullu bihi ma halla biman qablahu. To shine sai ce wa mislu hazihi tasliya. To har yanzu kwatankwacin irin wannan ɗebe damuwar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa manzan Allah, qauluhu ta'ala, shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake ga manzan Allah: wa in yukadzibuka faqad kudzibat rusulun min qabli. Ai ya Rasulullah, in ka faɗi magana kafiran nan sun kiyarda, sun sarefantar da kai, ai ba yau farau ba. Ai kudzibat rusulun min qabli, haƙiƙa kafin kai mun aiko da annabawa, mutanensu sun yarda da maganansu, sun ƙaryata su kamar yadda mutanenka suke yi, amma ƙarshe muka yi musu azaba. Muna yi maka bishara, kai ma naka al'umman ƙarshen su kenan. Wa min hadha qawluhu ta'ala, daga cikin irin wannan ɗebe kewa da ɗebe damuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine faɗar Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa: kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun atawasaw bih bal hum qaumun taghun fatawalla anhum fama anta bimalum. Allah ya ce kazalika, yadda kaga kafiran zamanin ka suke yi, haka al'amarin yake ga dukkan kafirai. Ma atal ladina min qablihim min rasulin, babu wani, ba a taba wani annabi da ya zo ya isar da sako irin naka ba face mutanen shi sun ce wannan annabi ai mai sihiri ne, ko kuma su ce wannan annabi ai mai hauka ne. A nan haɗa sahirun au majnun ba za su haɗu ba. Mutum a lokaci ɗaya zama sahiri ya zama majnuni ba zai yi ba. To me ya sanya Qur'ani ya ce illa qalu sahirun aw majnun? Malamai suka ce ma'anan shi, wata al'ummar takan jefi annabinta da sihiri, kamar yadda mutanen Annabi Musa, su Fir'auna da jama'an shi kenan, suka zargi Annabi Musa da cewa mai sihiri ne, da haka za su taro ƙwararrun 'yan dabo, matsafa, a zo a goga a gane wane ne babban matsafi a cikinsu. Abinda suka zata kenan. Waɗansu al'ummatan suna zargin annabinsu da hauka, shine sahirun au majnun, wato wasu su ce kaza, wasu su ce kaza. Wasu malaman suka ce a'a, al'ummar ne suke rabuwa biyu a cikin jama'ar manzon guda ɗaya. Wasu su ce wannan manzon mai sihiri ne, wasu ce a'a, mai motsi ne, wato motsuwa kamar hauka kenan. Wasu malaman suka ce a'a, lamarin annabawan ne yake gigita kafiran. Idan wani lokaci annabin ya zo da wani abu, sai su ce ai wannan sihiri ne. At the same time kuma wani lokaci zai wani abu, sai wannan ai hauka ne. Waɗannan ɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da yasa Allah ya haɗa masa duka guda biyu yake bashi labarin mutanen farko sun gaya wa annabawa haka, domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai duk kafiran sun gaya masa duka waɗannan kalmomin guda biyu. Wani lokaci su jefe shi da sihiri, wani lokaci su jefe shi da jununi. Sai Allah ya ce a'a ya Rasulullah, kar ka damu, yadda suka yi maka ɗin nan haka ɗabi'an kafirai suke. Har Alƙur'ani yake cewa atawasau bi, yawai wannan abun ko suna yi wa juna wasici ne? Idan kafirai sun zo za su wuce, sai su bar wasici ga na baya cewa duk wani annabi in ya zo ga abin da za ku faɗa mar. Domin tun daga zamanin Annabi Nuhu, farkon mursalai, har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bata canja ba. Wannan kalmomin haka ake ta jifan annabawan. Shine Allah ya ce atawasau. Shin wannan dai ko wasici suna wa junansu da shi ne? Sai ba da ansa, bal ba haka ba ne, hum qaumun taghun, mutane ne kawai masu ɗagawa. To a nan sai ake gane idan hali ya zo ɗaya, ɗabi'a ta zo ɗaya, za ka ga aikin ya zama iri ɗaya da wanda yake bangon duniya na gabas da wanda yake bangon duniya na yamma, da wanda aka yi shekaran jiya da wanda za a yi jibi. In dai ɗabi'ar ta zama ɗaya, to aikin ma zai zama ɗaya, zancen ma zai zama ɗaya. Shi yasa Qur'ani ya ce balhum qaumun taghun. Wannan tsagawar ita ce ta sanya suka zama kamar sun haɗa baki, suna zance iri ɗaya, suna aiki iri ɗaya na ƙaryata manzanni da jifansu da miyagun kalmomi. Abinda ya haɗa su ba zamani ba ne, Ba wasisi ba ne, halin ne da ɗabi'an ta zo ɗaya, shi yasa ake ganin ayyukan ma suna kama da juna. To shine ya ce azzahu Allah ta'ala bima akhbarahu bihi anil umam salifa wa maqaliha li anbiya'ihim qablahu wa mihnatahum bihim, wa sallahu bidhalika an mihnatihi bimithlihi min kuffari Makkah, wa annahu laysa awwala man laqiya dhalik. Yace Allah tabaaraka wa ta'ala ya haƙurƙurtar da annabi, shine ma'anan azzahu, shine ma asalin ta'aziyya da ake cewa an yi wa mutum ta'aziyya, ma'ana wani abu na damuwa ya same shi, sai a zo a ita bashi haƙuri, ana gaya masa kalmomin da zai samu kwanciyan rai. To shine Allah yana ta haƙurƙurtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne bima akhbarahu bihi, da waɗannan ababen da yake bashi labarin su, anil umami salifa, daga ɗabi'u da halayen kafirai na al'ummatan da suka gabata, wa maqaliha, da irin zantuttukan da waɗannan kafiran da suka gabata suke faɗa, li anbiya'ihim, ga annabawansu, qablahu, kafin Annabi Muhammad, wa mihnatahum bihim. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala yana ba wa manzon Allah labarin yadda Allah ya riƙa jarabtar waɗannan annabawan da irin waɗancan kafiran. Wasallahu bi zalika an mihnatihi bi mislihi min kufari Makka. Sai Allah ya yaye masa damuwa ta hanyar bashi labarin abin da ya sami waɗancan kafiran da abin da zai samu mutanen Makka, cewa yadda suka yi wa annabawan farko, kai ma haka suke ma. To yadda na yi musu su kafiran, to haka zan yi wa mutanenka. Sannan wa annahu laysa awwala man laqiya dhalik. Sannan Allah yana ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama labari cewa ai ba kai ne farkon wanda ya samu kanshi a wannan yanayin ba. Me yasa? A ɗabi'ar ɗan adam wannan ba taɓa canjawa ba. Mutum yana ganin girman musiba ne idan shi kaɗai ta shafa, amma idan bayan shi ma da ya diba hagu sai ya ga wani da irin wannan damuwar, ya diba dama ya ga a nan ma akwai mai irin wannan damuwar, aƙalla sai sa mutane 10 duk an jarabce su da irin jarabtar da aka masu, sai ji da sauƙi. Wannan ɗan adam duk haka yake. Amma ya wayi gari ya ga a cikin al'umma misali shi kaɗai Allah ya jarabta da talauci, ba talaka dama da hagun shi, to hankali zai tashi. Amma sai ya diba makocin shi ma dan uwan shi ne talaka, wani makocin shi ma wani can gaba, wani can baya, to sai fara jin sassauci. Haka idan musiba ce ta rashin lafiya, haka idan Allah ya kiyaye a ce mutuwa ce aka yi wa mutum, dangin shi suka mutu kamar mutum biyu ko uku, ya shiga damuwa, sai aka ce ai gidan makota ma wasu sun mutu, gidan makota ma wasu sun mutu, ana annoba, jama'a duk a gari ana ta mutuwa, to shi sai ji ya dan samu sauƙi. Ɗabi'ar ɗan adam da shi yasa Khansa da take yin marsiya wa ɗan uwanta da ya rasu ko take cewa walaula kasaratul baki na hauli, mene take ta ƙarshen baitin? Cewa ba dan da ba ni kaɗai aka wa mutuwa ba, na ga ni ina kukan mutuwa, can ma ana kukan mutuwa, can ma ana kukan mutuwa, ce da bakin ciki na ya yawaita, amma da ke akwai waɗansu su ma duk sun shiga damuwar da nake riga, sai na ɗan samu sassauci. To wannan Allah yana faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya Rasulullah, ai ba kai kaɗai ba ne, ai wana ma ammar, ai wana ma ammar, ai wana ma ammar. Kuma irin haka ko jaje aka je wa mutum ya samu wani ibtila'i, sai kaga an fara zano masa masu irin wannan. Ko an zo duba marar lafiya yana cikin wani rashin lafiya har ya fara fidda rai da rayuwa, in aka je dubiyan shi sai ka ji ana zana masa, ai nan wane irin rashin lafiyar nan taka, wallahi kuma ya warke, ai haka muka je muka duba. Da an fara gaya masa wannan sai dan riƙa jin sassauci. To irin wannan ne Allah yake wa shugaba alaihi salatu wassalam cewa ya rasul, ai ba kai kadai ba ne, ai wani ma an yi mar, ai wani ma an yi mar, ai duk wannan ka lura da kyau. Allah a matsayin shi na Allah, Annabi Muhammadu a matsayin shi na bawa, dan Allah ya dora ma Annabi Muhammadu aiki, da ya tashi aikin sai ya samu wata damuwa. Ai in ka lura, Allah ya dawo yana lallashin Annabi, yana nuna maka wannan bawan mai girma ne. In ban da girman manzon Allah, dan an yi aika shi da sako, jama'a sun yi masa mihina irin wannan, ba sai an ba shi haƙuri ba misali. Amma da ga maka shi wane ne a wurin Allah tabaraka wataala, in zai yi magana da shi lallasan shi yake, tausasa masa yake. In ya shiga wata damuwa, ba mai zowa ya yaye masa damuwa sai Allah. Allah shine farkon wanda yake yaye wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam damuwa, kowa ya taba shi.
Wannan ana baka labari akan kafirai, an gane kai? Alaihi salatu wassalam. Duk in dai za a saka shi cikin wani haraj, ko ya kuke da annabi, ba wai sai kafiri ba, da an ga za ka taɓa shi ka sa masa damuwa, Allah sai zo. Shi ya sanya sahabban shi yana gida yana hutawa, suka zo ƙofar gida suna kira, "Ya Muhammadu, ukhruj ilaina." Kaga sahabbai ne, soyayya ta kawo su, amma fa sun sa manzo Allah cikin yana hutawa su ta mai kugi. Allah ya ce, "A'a, barni in shiga musu ta inda ba sa zato." Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun, wala annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Sahabbai fa masoya, amma tunda sun zo annabi yana gida yana hutawa suna kuga masa kira, kaga sun taba, wato sun yi wa annabi abin da ba haka ba ko? To bari Allah ya zo ya kare har akan sahabbai. Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suka zauna gaban manzon Allah akan wata mas'ala, ana so za a ba da kwamandan yaƙi. Abubakar yana cewa wane yafi dacewa, Umar yana cewa wane yafi dacewa. A gaban annabi ai ya kamata a ce sun zira ido sun jira mai manzon Allah zai hukunta. Annabin yana nan suke zaɓi. Kadiba kaga wane ne Abubakar, kadiba kaga wane ne Umar, amma Allah ce daga yau kar ku ƙara, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha. Kamar yanzu ne ake musu talqinin jin tsoron Allah, kar ku yadda da wasa, annabi yana nan. Wato sun yi wani abun da bai kamata shugaba yana zaune mabiya su riƙa hukunci ko idan shugaba ai ba zai so ba, to ba shi zai magana ba, ga mai lallashin shi ya ce kar ku kara daga yau. Sahabbai za su zo mazaunin manzon Allah suna fira, shugaba baya son haka, yana zaune a majalisin shi yana jawabi, wasu suna kuskusa a gefe. Allah ya ce daga yau kar ku kara, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajaru lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tabata amalukum. Kai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka dai diba tsakanin mata da miji ko, to iyalin shi suka yi wani abun da manzon Allah bai ji daɗin shi ba, Allah da kanshi zo cewa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu ba da zalika zahir. Annabin za ku nawa haka? Wato ku za ku haɗa kai ko? Za ku haɗa masa kai ku ɗauki wani hukunci a kan shi. To ku sani in maganar haɗin kai ake yi, ku iya ku kaɗai ne kuka haɗa kanku. Allah ya haɗa kai da annabi, Jibril ya haɗa kai da annabi, salihan muminai. Ka san me ake nufi da salihan muminai? Har iyayenku suna tare da annabi, ba tare da ku suke ba. Ai a salihan muminai dole ka sa Abubakar ko dole ka sa Umar ko, to ai sa Aisha da Hafsa ne. To ba ku ba, iyayenku ma suna tare da shi. An taba manzan Allah, matan shi fa iyalin shi kenan. To wai in dai har iyalin manzan Allah za su taba annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah bai bar su ba sai ya ɗau mataki ya kare annabi, ya ja musu kunne. Sahabban shi su sayyidina Abubakar su yi wannan, Allah bai bar su ba sai ya ja musu kunne. Kuma idan ka kalli ayoyin farkon suratul Hujurat ɗin nan, daman sahabbai duk in ka tare su gaba ɗaya ta wata haifiya za ka guda biyu ne, ‘yan gari da baƙi, a Arabiyun da kuma al'arab, kai a Arab da kuma ‘yan gari. To waɗancan a Arab su ne aka ja kunnansu da innal lazina yunadunaka min wara'il hujurati. Waɗannan ‘yan gari waɗanda kullum suna tare da annabi, su aka ja kunnansu da la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ma'ana duk sahabban annabi ba a rage ko ɗaya ba, duk wanda ya taɓa annabi, in dai a cikin faɗin wannan kalmar akwai wani abu da zai sanya damuwa a zuciya ko ƙaƙa, Allah baya bari. To da Allah idan muka kalli wannan da kyau, muka ɗau darasin nan da kyau, sai na Abubakar da sai na Umar ba kalma bace suka faɗi mummuna a gaban annabi, Allah ya ce zai bata musu aiki, an tahbata amalukum. Sahabban nan da suke zuwa suna kuskus, ba kalma bace mummuna suka faɗa ga manzon Allah. A Arab ɗin nan da suka zo daga ƙauye, ba mummunan kalma suka faɗa ba, ƙiyayya ta kawo su ba, soyayya ce. Kuma sun kira manzon Allah ne saboda shauki, sun zo daga nesa, ba abin da suke so kamar su ga fuskar Annabi Muhammad. Amma duk da haka Allah ya ce wallahi su daina wannan, Allah zai bata ayyukansu. Su kuma wannan ya ce punishment ɗin sun yi wannan a rubuta a littafi har ranar tashin kiyama, musulmi suna ce musu mahaukata, na ba su lada. Aksaruhum la yaqilun, mahaukata fa kenan.
Kana faɗa wa sahabi mahaukaci ne shi, Allah na baka lada. Dan me? Saboda yayi wa annabi wani abu na wauta. Dan Allah, ya zatanka da waɗanda yanzu a wannan zamanin suke sakin harshe a janabin manzon Allah da abinda ko malamin su ka faɗawa ba za su yafe maka ba, amma su liƙa wa annabi Muhammad? Ina yawan buga misali, akwai wani abu da ni na gwada shi da kaina don isa zuwa ga wannan hakikar. Wani ya zo ya tashi yana cewa kalmar mata da kalmar halaka duk abu ɗaya ne, da haka halaka fulanun da ma'anan wane ya mutu. Ya ce idan mutum ya mutu zaka iya cewa ya halaka a yaren Larabci, daidai ne, ba laifi. Da ya tashi sai ya ɗau misali, ya rasa wanda zai buga misali da shi duniyar nan sai sayyidina Rasulullahi. Ya ce da haka zaka iya cewa annabi sallallahu alaihi wasallam kaza. Ya kawo wannan kalmar, kuma ya ce wai karatu ne yake koya mutane a Najeriya nan. Sai na yi rubutu a page ina ce na gane karatun nan yadda malam ya faɗa gaske ne, duk wanda ya mutu ana cewa ya halaka, na yadda da haka. Tunda na gane yanzu na yarda Malam Abubakar Gumi halakakke ne, Ibnu Taymiyya ma ya halaka, Jafar ma ya halaka, Albani Bature ya halaka. Sai na rubuta wannan. In ka ga yadda aka riƙa zagi na da malamai na da iyayena dan na ce Jafar da Albani ya halaka, amma an manta wannan kalmar malamin su ya liƙa wa Annabi Muhammadu ita. Da na ce na koyi karatun na liƙa wa Malam Jafar da Albani da Ibn Taymiyyah, sai aka ce wai ni da halakakke ne, ni tsinanne ne, iyaye na ma kaza malam. Duk wani mai daraja ido na ba wanda ba a rubuta a cikin comment an zage shi dan na ce Ibn Taymiyyah ya halaka. Kuma koya mun aka yi nace na iya. An ce ilimi aka bani ko ai da sai su rubuta Allah maka albarka Munir, ka gane karatu haka yadda ka waɗannan duk halakakku ne, ai haka za su faɗa. A sun yarda a liƙa wa shugaba alaihi salatu wasalam ba komai, amma waɗannan malaman nasu in ka liƙa musu duk mai daraja idan ka sai an zage shi. To ai wannan ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba ni fati, su da kansu ne suka kawo kansu hisabi. To wallahi alazim na tabbata mai irin wannan maganar da yayi ta ne lokacin da alqur'ani yake sabka, ina da yaƙini ba zato ba, ba aya ɗaya ko biyu sai Allah ya yi sura akan shi. Sura haka irin waɗannan ababe abubuwa ne da ya kamata a kula da su, cewa ba wai waɗannan ayoyin da muke kawo a wannan babi cewa kafirai sun taɓa manzan Allah, Allah yana kare shi ba, har matan manzan Allah sun taɓa shi, Allah ya kare shi, har sahabban shi sun taɓa shi, Allah ya kare shi, har baƙin shi, masoyan shi daga wata uwa duniya sun taho sun yi masa wauta, Allah ya kare shi, ya yi faɗa a kai. To yadda ake a wancan zamanin ila yawmil qiyamati an bar mu ne don mu ɗau darasi. Duk abin da ba mai kyau ba kar ka liƙa wa manzon Allah ko ya yake sallallahu alaihi wasallam. Yace wa sallahu bizalika an mihnati bimislihi wa annahu laysa awwala man laqiya zalik, cewa manzon Allah ba shine farkon wanda ya fara cin karo da wannan abu ba na sarifantarwa da istihza'i da kafirai suke wa masu isar da sako. Summa tayyaba nafsahu, sannan sai Allah ya daɗaɗa ran annabi ya faranta masa rai. Wa abana uzrahu, ya bayyana uzurin shi a fili, ma'ana ya karɓi uzurin shi bi qaulihi, da cewa fatawalla anhu fama anta bimalu. Ba dai isarwa ba ne, tunda ka isar rabu da su. Ai fatawalla anhu ai a arid anhu, ka kauda kai daga barin su. Me za su yi? Sun amsa ba su amsa ba, sun bi ba su yi ba, tawalla anhu, ka kauda kai daga barin su. Fama anta bimalum, kai ba abin zargi ba ne, ai an san dai ka riga ka isar. Daman aikin ka isarwa ne, shiryar da su kuma wannan Allah ne mai yi. In ya so shiryar da su, in ya so ya bar su a yadda suke, ya kama su da laifin kafirci ya azabtar da su. Ai fama anta bi malumin ai fi ada'i ma ballaghta wa iblaghi ma humilta, kai ba abin zargi ba ne cikin ada'in abin da ka isar, cewa ba a zarge ka da kin isarwa ba. Ai addaita ma ursilta bihi, shine addaital amana wa ballagtar risala, ka isar yadda ya kamata baka takaita ba, kuma duk abin da aka dora maka ka isar. Wa misluhu qawluhu ta'ala wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Kwatancin wannan har yau faɗin Allah tabaraka wa ta'ala cikin wata aya da yake cewa kai haƙuri ya Rasulullah da abin da ubangijinka ya hukunta, yadda ka gani da hukuncin ubangijinka ne, kai haƙuri, amma dai muna maka bishara fa innaka bi a'yunina, kana cikin kulawar mu, kana cikin tsaron mu. Ai isbir ala azahu, Kai haƙuri akan cutarwarsu, fa innaka bihaythu naraka wa nahfazuka. Kana nan ta inda muna kallon ka wajen kulawanmu, sannan kuma muna kiyaye ka daga dukkan abin da zai cutar da kai, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda yanayin lokaci kuma dama mun dan yi delay, kuma mun zo ƙarshen fasali, ina ga za mu tsaya haka, sai in Allah ya kai mu karatu na gaba za mu tashi a cikin alfasul sabi. Ban sani ba inda tambaya. Na'am. Alhamdulillah. صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله وصحبه الدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.